Baban Barau.
Baban Barau.
Na'am. Barau Jibrin Maliya. Kai ne baban Jibrin Maliya? Allah sarki. Kuma baba shi ya baka a haka ɗin nan? Kuma ya tafi ya bar ƙauyen nan haka? Ya koma cikin maraya ba ku kawai ku zauna ƙauye akan ƙauyen nan naku.
Ina cikin ƙauyen nan namu, sai Allah kawo mana arziki. Allah kawo mana arziki.
To me za ka iya cewa a gare shi da ya tafi ya bar ku? Me za ka iya cewa a gare shi?
Abin da za mu ce, mun gode ko?
Gaskiya ne.
Yawwa. Ya mahaifi ba a ji koma bayan shi, sai dai a ce sai an gode, an gode, Allah ya biya.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Akwai ƙorafi da muka samu daga Malam Adamu Abdullahi Karkasara. Ya shigar da ƙorafi a madadin mai girma Distinguished Deputy President of the Senate, wanda inda ya kawo ƙorafi akan wani matashi ya saki wani bidiyo, wanda bidiyo ne da yunƙurin cin mutunci. Matashin mai suna Al'amin Said Abubakar, wanda bayan an shigar da wannan ƙorafi, yanzu haka an kamo wannan matashi, inda ya yaudari wani tsoho mai shekaru, wanda za mu ce shekarun nasa ma sun ja ɗin da shi kansa ma in ka gan shi za ka ga ma yana maganganu ne, amma yana suna cin karo da juna. Ya amfani da wata dama ya je sa masa kyamara, ya gaya masa abin da zai faɗa, wanda kuma hakan yunkuri ne na wato cin mutunci, wanda kuma aka je aka amfani da wannan abun aka sa a kafafen sadarwa da wata manufa na daban. To, zuwa wannan lokaci dai mun kama wannan matashi, wanda kuma ko shakka babu za a gurfanar da shi a gaban kotu na wannan abu da ya yi. Za ku ji daga bakinsa, sannan kuma za mu ba da shawarwari yadda ya kamata, musamman matasa da suke amfani da kafafen sadarwa na social media na zamani don gudun irin sasa a kansu a cikin irin waɗannan rikici, fitina, ko kuma haka kawai ka ɗauka cewa za ka je ka samu waya ka yi wani bidiyo, ka yi wani TikTok domin ka ci mutunci ko cin zarafin wani. Duk wanda baka je kai wa wannan, idan har aka bincika aka ga akwai laifi, to ko shakka babu za a gurfanar da kai bayan an yi bincike a gaban kotu, domin hakan ya zama izina. A matso kusa domin in tambaye ka, kaga wannan bidiyon ko baka gan shi ba?
Na gani.
Waye a cikin bidiyon?
Ni ne.
Da kai da wa?
Da ni da baba.
Ina baba yake?
Gashi nan.
Ga baba. To kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Al'amin Said Abubakar.
Shekarunka nawa?
25.
Dan matso kai magana da ƙarfi. A wace unguwa kake da zama?
A garin Darman ɗin Tsinke, Darmanawa.
To, wannan bidiyon, a waye a cikin bidiyon?
Ni ne.
Me ya faru? Ba mu labarin me kai.
Bidiyo ne akan na kira baba, na ce masa ya ce shi ne baban Jibirin Barau Jibrin Maliya. A bidiyon na ce da baba ya faɗa, shi ne baba ya faɗa.
To, da ya faɗa, da me ka ɗauki bidiyon?
Da waya.
A ina kai posting?
A TikTok.
To, kai yanzu wani abin da kai, nawa ka ba baba?
Farko da zamu ban ce zan bashi kuɗi ba gaskiya. Bayan mun dawo dai na ɗauki 1000 na bashi.
To, mu ba mu sani ba, shin baban nasa ne ko ba babansa ba ne?
Ba babansa ba ne gaskiya.
To
Na yi kuma da na sani gaskiya.
Me ya kai ka yin wannan abu?
Wallahi tsotsayi ne.
Kanka ɗaya?
Ɗaya, hankali na ƙalau.
Shaye-shaye fa?
Ba na yi.
To, wani ne ya sa ka kai ya ce ka je kai kaza?
Ba wannan ya sa ni.
Biyan ka kai?
Ba wannan ya biya ni. Kawai tsotsayi ne, ranka ya daɗe.
Na?
Tsotsayi ne kawai, ranka ya daɗe.
A babanka yana raye?
Yana raye.
Me yasa baka je ka samu babanka ba, ka samar kyamara kai masa bidiyon ba, ka je ka samu baba, ko in ce wanda ma kakan waɗansu ne, kana ganin shekarunsa?
Ni ma kakana ne. Kawai dai tsotsayi ne ya faru, ranka ya daɗe.
Baba, sannu da zuwa.
Yawa, sannu sannu.
Ga ka a Bompai, baba. Ya aka yi, wa ya kawo ka Bompai?
Ka ga wanda ya kawo ni.
Wancan yaron?
Yawancin yara.
Wannan matashin?
Eh.
Me ya maka?
Ba abin da na yi mai kuma.
Eh?
Ba abin da na yi mai, sai dai wurin wannan ɗaukar foto kawai da ya min.
Nawa ya baka?
Wallahi 1000 ba.
Dama an nema hoton ne?
Oh.
Na?
Ban taɓa yin foto ba ma ni. Kwata-kwata.
To yanzu wani abin da aka yi an kyauta kenan?
Eh, na aka kyauta mai gida.
To ni ba kai shekarun ka anya baba, ba kai shekara 100 ba ma kuwa.
Ha, wane ne?
Ai kowa ya ganka ya ga jikin ne akwai kwari kuma ne.
Ba mai gida, ya zan yi 100?
To baba, nawa ya baka da aka yi wannan abu?
Wallahi tallahi 1000 ba ni.
To shin kai din abin da ya faɗa din ya sa ka faɗa hakan ne ko ba haka ba ne?
Yaya? Wajen kuɗin?
Cewa kai mahaifin nasa ne, kai baban na.
A'a, Ni ban ce Eh, ni ban san shi ba.
Ka san ma wanda ake faɗa Baka san shi ba?
Ban san shi ba, ban taɓa jin maganan ba ma sai kwanan nan da aka ce ana neman mu. Ana nema na, nace to laifin me ne? Sai na tambayi yara almajirai. Sai suka ce ai kaji kaji wannan hoto da aka je aka yi.
Bidiyo. Da aka baka kuɗi.
Bidiyon nan. Eh, aka ban dubu ɗaya.
Aka ce ka faɗi cewa kai ne baban.
Eh, na ce to ai ni kuma ban faɗi ba. Kuna ji ne. Suka ce i baka faɗi ba.
Shi ya ta maimaita maka.
Eh, to ashe shi ya faɗi, wa'annan ban Allah sun ji.
To a shi dai wannan matashi gashi kuma ko shakka babu yanzu haka da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin hakan ya zama izina. Muna jan hankali ga matasa, musamman wanda suke amfani da kafafen sadarwa na zamani da kuma mu'amala na yau da kullum. Yayin juninka ka ce wai zaka je ka zagi wani ko ka ɓata wani, to ko shakka babu an yi ƙaraka to za fa a ɗauki mataki a kanka na bincike da gurfanarwa a gaban kotu. Sannan ko idan kana tunanin cewa wani zai sa ka je kai abu kai abu kai, to fa in ka faɗo hannu ita fa hukuma aikin ta za ta yi a kowane lokaci. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma kamar yadda na faɗa yanzu haka zan ce kusan binciken ma ya kammala a kansa, za a gurfanar da shi a gaban kotu. Akwai wani nadama da kake na wannan abu ko shawara ga matasa masu irin shekarunka wanda za su je suna irin wannan aika-aika da yunkurin cin mutuncin manyan mutane?
Akwai, na yi ladama 100% sosai. Na yi ladama kuma na yi da na sani, kuma ina mai ba da haƙuri akan wannan kuskure da na yi da kuma shawarwari da zan ba wa matasa 'yan uwana. Don Allah don Annabi a kiyaye kafa social media kamar duniya ce ko ina, don ni ban ɗauke ta haka ba.
To dama kana wani abu ne a baya?
Ban taɓa cin mutuncin wani ba.
To me kai ka?
Kawai tsotsayi ne ranka.
Kai kanka dai kuwa?
Wallahi ranka da ni dai ban san, ni dai hankali na ɗaya.
To me yasa maimakon baba ba za ka ɗauko babanka ba ka je kai masa bidiyon ba?
Ranka dai tsotsai ne kuma ya faru. Dai ina neman afuwa.
To me yasa duk faɗin mutanen da suke Najeriya baka kira kowa ka kira sunan wani ba sai shi kaɗai?
Wallahi tsotsayi ne, kuma hasali ma wallahi ya taimaki mahaifina ma, ya taimaki kuma local government ɗina da nake Rimin Gado.
Kai ɗin?
Wallahi ya taimaki sosai, don ko a takin da ya raba na bana ya ba mahaifina.
Shi ɗin?
Eh wallahi.
To anya ba za a ce neman trending kake ba ko kai baya san ka ba?
Wallahi.
Ka ɗauko hanyar cin mutunci?
Wallahi to ai kawai wannan na ce ma ranka dai tsotsayi, inda a ce yabansa nai na tabbatar da ba wannan matsayin nake tare ba, na tabbatar sai dai a
To wai a ina kai bidiyon nan ne?
A ɗan tsinke na yi shi.
A nan cikin gari?
Eh, local government ɗin Tarauni.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare gaba, Allah ya kare.
Amin dan Annabi.
Jama'a assalamu alaikum.